Su aure bai inganta ba. Abu na uku shine yanda za a yi ƙarya da sunan yaro in an haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya jingina kansa ga uban wani, to ya zaɓa wa kansa zaman wuta tun a duniya. Saboda haka a nan yanda ka ce za a yi shine, ni ban da takarda, Malam Muhtar yana da takarda. Idan na zauna da matata muka haifu, duk da cewa aure ne na sunna daidai, in muka haifi wannan yaro namu ne. To amma kuma yaron da za mu haifa bai da takarda, mu kuma muna so a zaga a samu takardan da za a rinka karɓan abin da hukuma take bayarwa na yaro. Sai in ce wa Malam Muhtar, wannan yaro idan mun haifa za mu ce kai ne kai alaka da wannan matar, tunda a wurin hukuma ba ta da rajistan ta yi aure. Don haka sai a jingina ta akan matar, akan ya zauna da ita ne, ko da ba aure, tunda sunan ya halatta ka haifi ɗa ko da ba matarka ba ce. To sai yanzu a nuna wannan ba ta da aure.
Ko da matar wani.
Yawwa, to sai aka rubuta, ka fahimta, sai aka rubuta cewa ɗansa ne. To da aka cewa ɗansa ne, aka ce sunan yaron Muhammadu ɗan Muhtar. To daga baya kuma sai mu zo mu rubuta cewa ai Muhtar ya zo ya auri Hadiza maman Muhammadu. Ka fahimta? Ake a da da aka yi haka, daga baya sai a ce to yanzu ai sun rabu da shi. Don haka ni kuma yanzu sunana Mansur. Don haka wannan matar Hadiza yanzu ni kuma na aure ta. To ba za a canza sunan Muhtar ba tun da uba ne. Amma za a ce ita tana zaune a hannuna, don haka ai yaronta yanzu a ƙarƙashi na yake, sai zama amfanin aka samu muna ci. Shi kuma mun yi deal da shi, sai in sallame shi akan shi ne uba. Wannan bai halatta ba. Kamar yadda wancan na farko bai halatta a yi auren ƙarya ba, haka ba a haihuwan ƙarya a musulunci. Ni a taƙaice abin da na fahimta.
Kuma aka kula yawanci bisa armin musulmawa, kuma akwai musulmi a ƙasar nan, amma
Kana ji, wannan akwai wani babi ne shi kuma daban. Auren Kirista ya halatta ka auri mace Kirista.
Yawa, to idan wancan ne batun aure, shi wannan amma sharuɗa ina zuwa.
To ai su ba Kiristoci
Kiristoci ne.
Ka haƙuri.
Ba suna cewa Kiristoci ne tunda a coci ake.
Ka ji, kana ji ba?
Na'am.
Shi kuma na batun Yawa, shi kuma na batun da za ka zo ka yi aure da wata.
Ba wanda ya da'awar shi ba ma gudu.
A gane, in za a cika, kana neman takarda, sai ka ce bari ka auri wata. In za ku cika sharuɗa, ya halatta. Na farko shine a yi aure na gaskiya wanda muka faɗa farko, kar a yi irin na biyun nan. Na biyu kuma shine idan ta faɗa cewa ita ba Kirista ba ce, ta ce ita atheist ce, to bai halatta ba. Wala tumsiku bi ismil kawafir. Idan ita, amma in ka barta a hukunci am, ai duk Turai Kirista ne. Amma sai ta ce maka ita ba Kirista ba ce, ka sani da cewa ta fita a Kirista, to nan ba za ka aure ta ba. Ya halatta auri Kirista ko auri ba Yahudiya, amma bai halatta ba a auri wancan ko na wasa ne. Yawwa, so wannan shine kawai.